Matsalar rashin miƙewar azzakari. Wannan matsalar tana damun maza, tana kuma cikin shekarar samartakarsu, sai dai da yawa ba abin damuwa ba ne, domin matsalar ba koyaushe take damuwa ba. To tana zamowa abin damuwa ne kawai a lokacin da kawai daga ta tashi za ta sauka daga tashin nan da ta yi. Matsalar tana farawa ne daga lokacin da mutum ya fuskanci cewa baya tashi, ko kuma idan ya tashin baya daɗewa yake sauka. Ya danganta ne da irin yanayin da mutum ya tsinci kanshi. Wasu lokuta kuma yakan tashi musamman in ya farka daga baccinsa. Sau da yawa idan ka tsinci kanka a cikin irin wannan matsalar, akwai dalilin da yake haifar da irin wannan matsalar. Hawan jini ko kuma yawan sinadaran da ake cewa ciwon suga, damuwa, rashin lafiya, gajiya da shaye-shayen da ba su dace ba. Idan matsalar ka ta biyar da ta shida ita ce damuwa, ka yi ƙoƙari ka rage shaye-shaye, sannan ka dinga samun hutu sosai. Abubuwan da za ka yi amfani da su da za su taimaka maka wajen magance wannan matsalar ta rashin miƙewar azzakarinka, ka nemi namijin goro, ruwan kwakwa, yanda za ka haɗa su ka samu abun goge kuɓewa ko ka goge namijin goro a jiki yanda zai zamo. Idan ma yanka shi za ka yi, kana iya yanka shi, shi ma zai wadatar da kai. Sannan kuma sai kuma ka nemi sai ka shi ma dai ka samu wannan ka daka shi da jar kanwa da mazubi, ka zuba a mazubi mai kyau da ruwan kwakwa a ciki da garin namijin goro, sai garin citta, duk ka haɗa a guri ɗaya, ka bar su har tsawon kwana 7, sai ka ɗauko ka dinga shan ruwan su har a tsawon sau 7 a rana. Za ka samu sauƙi sosai, sai ka bamu da labari. Ire-iren waɗannan suna nan da yawa. Ya kamata idan har wannan matsalar ta same ka na rashin miƙewar azzakari, kar ka ce a'a ba abin damuwa ba ne. Akwai a lokacin da zai zo ya dame ka. Daga lokacin da ka fara ganin haka a tare da kai baya miƙewar nan, ya kamata ka gaggauta gaya wa na kusa da kai, maƙocinka ko abokinka, ka garzaya ko kuma ka garzaya wajen likita ka yi masa bayanin abin da yake faruwa. In ya ce maka normal, shikenan, sai ka haƙura ka zo ka zauna. Kar ka zauna da cuta kuma har ta zo ta shiga jikinka ta zama ma illar da ba za a iya magance ta ba. Allah ya sa mu dace.